Ita matsalar kalma zarar bunu ce, idan har baka yi control ɗinta ba, ka sake ta fita, baka isa ka ƙara sauya ta ba, sai dai ka fito ka ce ka janye, sannan kuma ka ba da haƙuri wajen borin kunya. Yau za mu iya bayyana cewa yau ne ranar Monday, ƙarar da aka shigar da Soja Boy bisa kalaman da ya fito ya bayyana game da al'ummar jihar Kano, inda shi da kanshi ya fito ya bayyana wannan kalamai a cikin live ɗin shi game da cewa babu inda ake luwaɗi kamar faɗin jihar Kano. Ya maimaita, ya ƙara maimaitawa, ya rantse da Allah, kuma sannan ya ƙara jaddada wannan kalamai nashi da ya bayyana. Amma sai dai me, ba shi da hujja ko gani ta ido inda ake aikata wannan laifuka. Faɗa ne kawai ta baki wanda ya aikata, saboda in ba haka ba, ba shi da inda ya ce ga wayanda ke aikatawa idan har ba wai ya san su ba. Kuma har ya ce wai babu inda ake aiwatar da wannan lamari kamar faɗin jihar Kano. Shin meye hujjar shi? Wannan dalilin ne ya sa wasu daga cikin al'ummar jihar Kano suka ga cewa bai fa kamata a ce sun bar wannan tambari ba, sai ya tsaya akan lambar su bisa kalaman wani daga ciki wai Soja Boy, ƙaramin mawaƙi wanda ke neman ɗaukaka, wanda wasu ke kirarin cewa ma yana so ya kawo ruɗani ne a cikin addinin Musulunci. Hakan ne ya sa ke faɗin kalamai da dama, inda kalaman shi ba iya jihar Kano suka tsaya ba, kalaman shi sun wuce har zuwa kan Larabawa da kuma racist da ake yi na launin fata tsakanin baƙi da kuma Balarabe, inda ke jaddada cewa fa Balarabe baya ƙaunar baƙar fata, kuma ke ƙara jaddada cewa addinin da aka kawo an kawo ne ba don baƙin fata ba, an kawo ne don Balarabe. Akwai kalaman Soja Boy da dama wanda suke ƙara bayyana cewa me yasa malamanmu ba sa ba mu labarin kakanninmu abubuwan da suke yi, sai dai da an hau mambari a fara baka labarin Balarabe ya kaza, Balarabe ya kaza. Kalaman Soja Boy na ci gaba da yin tsamari, kuma sannan kalaman shi na ci gaba da girmama, wanda wasu ke ganin cewa fa anya akwai ayar tambaya a cikin lamarin nan. Me yake damun shi? Me yasa yake faɗin haka? Shin yana ganin cewa akwai shakku a cikin zuciyar shi ne? Shin me abin da yake damun Soja Boy? Duk da dai kalaman shi wani lokaci za ka ji kamar akwai ƙanshin gaskiya, amma sai dai kalamai ne wanda mai bayyana cewa ɗimbin jahilci ne a cikinsu da kuma shakku da kuma rashin sanin addini. Dole wani abin ka yi haƙuri da shi bisa tarihinka ba lallai ya baka wannan abu ba, kuma dole wani abin ka ɗauko na wasu mutanen domin yafa wa kanka, domin rufa kanka da kanka asiri. Ba zai yiwu a ce dukkan wata ɗaukaka da girma Allah ya ajiye a cikin ƙabilarka ba, ko kuma da yanayin fatarka, ko kuma duk wani abin da kake so. Abin da kake so ba shi ne za ka samu ba. Abin da ba ka so, in dai yana da amfani tattare da kai, ka karɓe shi sa'annan ka bi shi. Kar ka la'akari da cewa wane baya son ka, wane baya son ka. Duba cewa wa ya yi ku, wa ya kawo addinin, sannan wa aka ba addinin ya ba ku, shin ya yake mu'amala da ku? Wannan ma kaɗai abu ne wanda ya kasance abin alfahari, wanda za mu iya bayyana cewa Bilal na ɗaya daga cikin wanda aka ba shi kiran sallah a lokacin sahabbai. Sannan kuma Bilal baƙar fata ne, Nabi ya so Bilal, sahabbai sun so Bilal, sannan kuma suna mai ƙauna, ba su nuna mai wariyar launin fata ba. Wariyar launin fata abu ne wanda ake nunawa a duniya, ba iya Balarabe ne kaɗai ke nunawa ba. Don haka ba abin damuwa ba ne ba. Kuma sannan abin da suke bayyana ai ba ƙarya ne ba, kai baƙi ne, su Larabawa ne, kuna bambanci tsakaninku. Amma a wajen addini dukkaninku ɗaya kuke a gun Allah.